Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa shiri ne da ke zuwa muku a duk wannan lokaci, ko in ce a duk wannan rana, yayin da muke tattauna batutuwan da suka shafi siyasar ƙasa, jiha, har ma da ƙananan hukumomi da ke faɗin Najeriya, inda muke tattaunawa da masana kan harkokin siyasa da masu ruwa da tsaki domin su tofa albarkacin bakin su kan wani abin da ya shafi siyasar wani ko kuma wani yanki ko jiha ko ma ƙasa baki ɗaya, su bayyana mana ra'ayinsu, su kuma kawo mana wasu batutuwa da idan muka tambaye su za mu iya samun amsa daga bakin su. A yau muna tare da baƙonmu na musamman, wato Honorable Alhaji Bala Ammani, wato Gashuwa, daga jihar Yobe, inda za mu tattauna kan abin da ya shafi siyasar ta jihar Yobe baki ɗaya. Barkanmu da kasancewa da kai, Honorable.
Ya salamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alai Bala Ammani.
Masha Allah. Malam Alhaji Bala, ya kake kallon siyasar jihar Yobe a daidai wannan lokaci da zaɓe yake ƙara tunkarowa?
Eh to, a yanzu dai alhamdulillah. Saboda ba don komai ba ana yi wa gwamnan mu biyayya. Ba don komai ba saboda na ɗaya ya sa jam'iyyar akan hanya. Saboda dole ne idan mutum ya zama jagora kuma ana mutunta shi, saboda ba don komai saboda ya yi abubuwa da adalci, wanda kuma dole za a masa uzuri a ga cewa me yake nufi ko kuma me zai yi nan gaba.
Na'am. Wasu na ganin cewar har yanzu akwai wasu ƙalubale da jihar Yobe ke fuskanta, musamman abin da ya shafi gudanarwar al'umma da sauran wato ayyukan raya ƙasa, wadda ake ganin kamar an bar jihar a baya. Me za ka ce kan wannan batu?
Wallahi ba haka ba ne. Duk wanda ka ji ya faɗi haka kawai ba wanda ya san Yobe ba ne. Don yanzu in ka je Yobe ma, wallahi akwai gun da za ka ɓata. Saboda duk wanda ya bar Yobe yau shekara 3, in ka je za ka gani, ka ga da ba flyover, yanzu akwai.
A wane yanki aka samu?
A cikin garin Damaturu. Kuma gwamna Mai Mala Buni ya ɗauki ma'aikata a gefen lafiya wajen mutum kusan 3,000 da wani abu. Ya zo a kan kwanan nan, ko wata 2 bai yi ba, ya zo a ɗauki malaman makaranta irin volunteers da sauransu ɗin wajen kusan mutum 2,900 da wani abu. Ya zo kuma ya bar kowanne ward na local government guda, local government 17 na jihar Yobe. Babu inda bai ɗauki mutum 15 a kowane ward ba, daga mai NCE zuwa mai digiri zuwa mai diploma. To in ka ajiye wannan kuma, gashi ya zo ya yi mana kasuwanni manya-manya a jihar Yobe. Wanda kuma kasuwannin nan wallahi ko a nan Abuja za mu iya competition da shi, don mun san kasuwannin da suke cikin nan Abuja ba su kai namu quality ba.
Wasu na ganin cewar buɗe kasuwa kamar wani abu ne da Hausawa kan iya cewa ba a samar da muhallin kasuwar ba, ta yaya za a buɗe kasuwa a
Ai in ka duba duk inda babu kasuwanci ta ba ci gaba. Yanzu Kano mai kasu ci gaba? Ai kasuwanci ne. Bai san aikin gwamnati ba. To yau in za a yi muku taimako, ku zo ku ajiye kayanku, kuma kayanku a tsare muku dukiyarku, to wannan ai ya fi komai daɗi. Wanda wannan ɗin gwamna Mai Mala Buni ya riga ya yi wannan. So mu yanzu a Yobe, gwamna Mai Mala Buni ba abin da za mu ce masa, sai dai mu masa fatan alheri.
Shin
Allah sa ya gama lafiya.
Za a iya cewa gina kasuwan ne kawai aka gina, ko kuma akwai wani abin da aka samar wa su 'yan kasuwa domin ci gaba da yadda wato kasuwa za ta gudana?
Cewa hatta ma an raba bashi ga manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, wanda yake wannan za ka je in kana da ɗan jarin ka kaɗan ne za ka ƙara kuma ka ci gaba da yi. Ai in ka dawo kuma fannin 'yan siyasa, ba a taɓa yin gwamnan da ya kawo wani tsari wanda ba kowa san shi ba. Duk polling unit in akwai BB unit guda huɗu ko biyar, an ɗauki mutum 20 ana ba su wani abu. Ya zo kuma ya ɗauki duk samari da ka sani a jihar Yobe, an ba su SA babba, an ba su ƙarami, wanda wannan ya rage raɗaɗi. Kuma in ka ajiye wannan ta fannin lafiya, kwanan nan ma an ba shi award. Last year ma an ba shi award a fannin
Wasu na iya cewa kamar kuna duba wasu ne kuna ba su wannan mukamai, bayan akwai ayyukan da ya kamata ku yi na raya ƙasa, wato abubuwan da za ku yi domin farfaɗo da karkara da kuma ɗaukacin jama'a a jihar ta Yobe, maimakon ku rinƙa ba da mukamai ga wasu suna ce suna dannewa misali.
To ai in ka duba, ai duk wani aka bar suke wahala ne cikin siyasa. Ita kuma na siyasa haka take. Idan mutum ya ma wahala, shi ma ka biya shi. Ai sai sa ka gani wato mu tsarin muke bin sa, sai abin da ya gaya mana muke yi, saboda ba dan wani abu, saboda ya yi wa kowa adalci. Fannin kasuwa ya yi, fannin lafiya ya yi. Saboda yanzu in ka duba yau bai wuce kwana 40 ba an ba shi award na primary health care a jihohi 30 Da shida ɗin nan shine best gwamnan da ya yi aiki a kan fannin lafiya. Ba don wani abu bane, muna da matsala na ciwon koda, akwai especially wani hospital wani Damaturu ana yin ta kyauta.
Duk da haka wasu na ganin duk da waɗanda aka bashi halin da jihar Yobe tana fama da matsalolin da ya shafi kamar da ka ambata shi wannan ciwon koda da ma wasu cututtuka da ake gani da suke da alaka da kamar wato akwai gurɓatuwar muhalli da kuma yanayin kyakkyawan ruwa da jihar ke ƙarancin fama da shi. Me za ka ce kan wannan batun misali?
To Ai na ga ma wa duk mai kasan shi abu aka ce annoba, to sai Allah ne mai kawo sauƙin sa. Ai kusan an haɗa an samu masana daga Najeriya har ƙasar waje. Mai Mala Buni ya je, an kawo mutane, an zo an ibi ƙasar gurin, an yi aune aune, har yanzu ba a fitar da result ɗin cewa ga abin da yake kawo shi. To wani abu ne na Allah wanda kuma muna yin addu'a akai Allah ya yaye wa mutanen yankinmu wanda irin wannan abin ya riga ya faru da shi. Amma ba abu ne wanda wani ne ya sa ko kuma aka kasa ya kasa ba. Duk abin da ka sani daga kan sarakunan mai bade zuwa kan ma'aikatan mu zuwa nan, ba wanda bai ƙoƙari akan wannan abu zuwa wanda muka zaba a ciki.
Haka. To amma wasu za a iya cewa a jihar Yoben kamar akwai ana ganin yara suna ganin lamba barkatai akan titi, kamar za a iya cewa a jihar Yobe ma kusan alƙaluma sun nuna tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi yawan wato samun almajirai haka barkatai ba tare da killacewa ko wato gyara al'amarin ba. Me za ka ce kan wannan mutum misali?
Wannan ba gaskiya ba ne, saboda abin da ya sa yanzu in ka shiga Yobe ai akwai wani kamar board ne da girma Mai Mala wannan mai Besda, wanda a yanzu haka ana koyar da yara a makaranta ta allo, kuma ana biya malamin wani abu, hatta abinci ma ana kaiwa wannan yaran yan wannan abu, an musu toilet, an musu ba abin da ba musu ba. Mu a wajen mu din babu wannan, kawai dai mutane ne in ka san shi damar rayuwa ka take, idan kai baka yi ba wani ka zo kaga yana yi, to sai ka dora akan cewa ai wannan mutumin bai yi abin kirki ba, bai taimaka al'umma ba. Amma mu a gaskiya wajen mu alhamdulillah, saboda zan ka duba an mai da mutanen mu sun zama manoma. Ba dan komi ba saboda gwamna Mai Mala Buni ya yi implement din kayayyakin gona wanda ya yi launching ɗinsa bai wuce wata ko 6 ne ko na ba, wanda yake wannan kayan da ya bayar, ya bada kayan da ya wuce tunani.
Waɗannan irin kayayyaki ne wannan kake magana?
Wato Kaga an bada tractor, an zo an ba da ƙananan wani tractor, an zo an ba da injin ban ruwa, an zo an ba da magani, an zo an ba da iri, ya zo kuma ya ba da taki.
Ana ganin cewar jihar Yobe wato kusan tana da muhalli na noma da kiwo, inda wasu ke ganin cewar muddin gwamnati za ta yi amfani da wannan wajen inganta jihar yadda ya kamata, za ta iya dogara da kanta. Wani irin mataki kuke ɗauka wajen ganin cewar kun bunƙasa harkar noma da kiwo a jihar
Ai harkar noma a wajen mu ya riga ya bunƙasa, saboda abin da ya sa mutane muka zaɓa, mun zaɓi mutane na gari wanda suka san meye damuwar talaka. Ina gaya ma yanzu haka a inda na fito kamar Zosi kenan. Wallahi wallahi Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ya yi shiri akan abin da ya shafi yin aikin noma. Saboda ya yi empowerment ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba a game da fannin noma. Wanda shi ma yana ba da traktoci kyauta, shi takin sa ma kyauta ne. Akan kowanne polling unit ana ba da guda 20 20. Ana duba irin ƙungiyar haka manoma, su ma ana ba su buhu 200. Yana duba irin haka individual mutane mai biyu, mai uku, duk kyauta, kuma ba wai kuma taki mai kyau NPK. Kuma ina gaya ma a takin da ya raba, wallahi akwai wata yarinya budurwa ce, a ƙauye take, zogale take sayarwa. Muna siya a gurinta, sai muka ga cewa ta yi shiru ba ta zo ba. Shikenan sai ranar ta kawo, sai muke mata tambaya kan cewa ake wace me ya faru ne ba ki zuwa ki sai ce ai lokacin da Ahmed Ibrahim Lawan ya raba taki da injin noma, to ita ma ta samu. To da ta samu kuma babanta dama iya da gona irin na aikin rani, shine sai bata wani guri. Ta yi buhu 45, budurwa ce 'yar shekara 16.
No, mutane za su iya tambaya, to kana ta maganar noma, noma, noma a jihar Yobe. Da waɗanne irin abubuwa misali a amfanin noma ko in ce gona aka fi noma a jihar Yobe?
Ana noma shinkafa, ana noma dawa, ana noma riɗi, ana noma dawa a wani hatsi. Ai yanzu in ka je ma gurin yanzu a Najeriya babu ma inda abinci ya arha irin wajen mu. Saboda ba dan komai, saboda an yi noman, saboda ba an sha wahala bana an yi noman yadda ya wuce wani misali. A noman da aka yanzu wallahi ya kawo yanzu buhun dawa ana sai da ta 16,000, 17,000 dukkanta.
An zo yanzu buhun shinkafa shan shera ana sayar da 23,000, 24,000. An zo ana sayar da wani abun buhun hatsi 25,000. Wani bara ba haka bane. A bara ma barkono na sayar da wajen 220,000, wanda yanzu bai kai 20,000 ba. Kuma ba don sun taimaki mutane ba, gwamna Mai Mala da shi Dr. Ahmed Ibrahim Lawan sun sa mutane a noma ba, da duk ba za a samu da cigaba ba. So mu ta fannin wannan noma, ta fannin a samu a cikin noma ko mutane su dogara da kansu, alhamdulillah. Domin yanzu samarinmu na jihar Yobe ko kuma a'a na wasu, especially ma kamar yanki na Zone C, wallahi ba sa zuwa Damaturu su ce wai su je gurin wani ko ya taimake su, ko kuma a ce wai bari su zo nan Abuja don a taimake su, don ba da wani abu ne. Mutanen ma da aka sa a cikin gwamnati mutane ne masu kirki. Zai especially kamar wajen mu, in ka ce akwai kwamishina wani Muhammad Gagiyo, kwamishina na budget and planning ne. In ka ga abin da yake yi, abin zai baka mamaki. Ba mutumin da zai zo gurinsa neman taimako wanda ya shafi fannin aikin gona, aikin iya da ɗan wani kuɗinsa a taimake shi, ko ya sai mashin ɗin hawa wanda zai ringa riƙe kansa, wanda bai taimake shi ba. Akwai yawo da ce deputy speaker ne. To wannan mutane duk sun hana mutane ma wai ka je ka nemi wani abu, domin me? Don duk sati ɗaya za su zo.
Ka yi magana a kan noman nan. A kwana-kwanan nan a wani gari ana ce masa Jakusko, zan iya cewa na tattauna da wani, kuma yana ba da labarin cewa shi noma da suka yi na bana kamar hasara ce a cikin ta, duba da yadda suka yi sai taki da tsada da sauran al'amura, sai gashi a ƙarshe kuma kayan amfanin nasu ya zo ya zama kamar wato wani gwanjo da ba sa ma iya saida shi. Me za ka ce kan wannan
Wallahi babu wani asara. Ai shi dama noma in ka yi shi, daman kana yi ne da zuba abu biyu. Na farko, kaga in ka yi noma tsuntsaye za su ci, nan ma samun lada ne. Na biyu kuma za ka sayar ka ci riba. Na uku kuma za ka ajiye shi ma wani lokaci in ya yi tsada ya wannan abu. Kuma noman da ake cewa wannan abu an samu abincin, ba wai ba a samu ba. Tsada ne bai yi wannan, kuma Allah ne ya kawo. Ai ba da an ci. Tunda yanzu a bara ana sai da buhun hatsi 100,000 har 100,000 da wani abu. Haka ita ma dawa. Kuma yanzu dan Allah ya kawo, ai mu wajen mu ma abin da ya kashe mu, wato daman can ma abin sa kaga abinci ke tsada a Najeriya ma kanta ma gaba ɗaya. Wallahi manyan masu arziki ne za su sai abincin da talaka ya yi don ya amfana, su je su ɓoye. To yanzu bana ɗin abincin da ya faɗi, a yanzu ba sa saya. Saboda suna ganin cewa gwamnati ta yi oda za su kawo kaya. So kowa ya tsaya, kowa ya ƙi fidda kuɗin sa ya sayar. Kuma shi mutum ta kusa da ke ma magana, takin da Ahmed Lawan ya bayar bai taɓa, yau wajen kusan shekara 20 bai taɓa ba da taki ce a ba da hukuma ba. Kuma na Mai Mala ma da aka ba da, da ya ba da wani abin nagari, ai 50% aka bayar, ka biya 50%. Kuma ya wadata. Kuma gane ba, in har za a baka abu a rage maka kashi 50, ai an taimake ka. Da kuma da babu wannan fa, dole sai ka je ka saya.
Idan honorable, idan muka tafi misali abin da ya shafi noman tudu da ake yi, kamar za mu ga makociyar ku ta jihar Jigawa, malam gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ɗauko wani salo na samar da kamar wato noman dashen dibino, wadda ana ganin cewar kamar ita wannan jiha ta Yobe ita ya kamata da irin wannan al'amari, kasancewar ta tana tudu ne, kamar wato kusan takwarar ta jihar Jigawa. Wani irin effort kuke da shi ko ƙoƙari kuke wajen samar da irin waɗannan kasuwanci na zamani?
To bari in gaya ma wani abin da baka sani ba. Ai ita kanta gwamnatin jihar Yobe ta ƙirƙiro ma'aikata mai kula da irin wannan aiki. Wanda ganin haka ma kuma akwai wani ɗan garinmu, shine DG, wani Sale Abubakar, shine DG a nan Abuja, ya aiki a federal government. Ya kai gurare a jihar Yobe, ya kai abubuwa na irin dibino, wanda dibino a cikin shekara 2 zai yi an yi dashensa. Yanzu haka ina ma magana cewa Irinsa, eh.
Irinsa kenan.
Lokacin da Sale Abubakar ya kai local government wajen kusan guda 10 a cikin local government 17. Wanda ni ɗin nan da ni an je, mun je wani gari, wannan abu wannan Mai Malari. An yi a Gashuwa, an yi a Damaturu, an yi a gu da yawa. Wanda wannan ɗin in Allah ya sa muna raye, duk inda aka samu shekara 1, shekara 2 zuwa na uku, za gani mutane suna cin amfanin abun, kuma kowa zai sake dogara da kansa. Saboda ɗaya, mutanen wajen mu ba mutane ne dama ragwage ba, mutane ne masu neman abun kansu. Kuma har Allah ya sa suka samu irin mutane wannan abun masu ƙwazo, wanda idan sun ga mutanen suna abu za su kai. Domin zuwan shi Sale Abubakar ma ai bai jima ba. To amma ya kai wannan abu saboda ya ga cewa gwamna Mai Mala ya fitar da wannan ministry, kuma ya fitar da har wani tallafi Mai Mala shi ma yanzu ya bar akan a yi aikin Dibino da sauran wasu abubuwa. Wanda nan da kwana kaɗan mu za mu dinga gogora da ku mutanen Haɗeja ko ku mutanen wannan abu, insha Allah.
Masha Allah. Kafin mu je batun da ya shafi siyasa tsakanin Ahmad Lawan da shi Mai Mala Buni da kuma raɗaɗin da muke ji daga bakin wato wasu mutane cewar shi kusan za a iya cewar Ahmad Lawan yana da kusan muradi na fitowa takara a jihar ta Yobe a daidai wannan lokaci da ake tunkarar zaɓen 2027 mai zuwa. Me za ka ce dangane da abin da ya shafi rashin titi ko rashin kyawun hanya da ake gani ƙarara a jihar ta Yobe?
To ai yanzu in ka duba, ba mu da wani guri da za a jihar Yobe wanda yake hanyar sa ba mai kyau ba ce. Saboda ba dan wani abu bane, inda ka gama gwamna Mai Mala bai yi ba, sai dai wanda ko Ahmed Ibrahim Lawan ya ce a wani bari ni zan samu wani abin zo da yi. Especially yanzu in ka duba tsakanin Potiskum da Nangere, ka shigo Jakusko, ai akwai inda ruwa duk shekara iya yankewa. To gurin Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ya bar kilomita 155. Yanzu za ka ana yin aikin.
Kai wata magana da masu sauraro za su iya cewa tambayar ka ko in ce maganar ka ta ɗore musu kai, inda ka ce gwamna sai dai inda gwamnan wato Ibrahim Lawan ya ce gwamna ya bari shi ya yi. Me kake nufi da wannan?
Akwai abin da bai dace kowane lokaci in dai har kai kana wakiltar jihar ka, ka bar gwamnan ka a ce komai shi zai yi. In kai ma akwai hanya da ke ashi ƙwararre da shi Ahmed Ibrahim Lawan ya san me yake damun Yobe, ya san kuma me zai je nemo. To iya da wannan awareness din, kuma yana da mutane wanda in ya je nemi alfarma za a masa. To ya zai bar gwamnan ko shi kaɗai ya dinga shan wahala? Ai wannan kuɗin kuma ai sa a wani gefe daban mana.
Wasu na ganin cewar abin da ya shafi daga za a iya cewa Gashuwa ko in ce daga Alƙaleri har zuwa Gaidan akwai muni na hanya wadda wannan hanya za a iya cewa ta jima kusan babu gyara a cikinta, wadda wasu na ganin wannan yakan iya bawa kusan wato mutanen za a iya cewa Boko Haram mafaka ko kuma wasu da 'yan ta'adda mafaka a wannan yanki. Me za ka ce kan wannan matsala?
Kaga wannan ba yankin mu bane. Domin mu Sanata Ahmed Ibrahim Lawan yana gefen Zosi ne. Amma kuma duk da haka
Amma ko magana muke ta siyasar jihar Yobe.
Siyasar nake ba magana. Duk da haka ai akwai inda shekara ya kai wajen kusan 15 ake yin aikin hanya tsakanin garin Alƙali zuwa Bemari. To wannan gurin guri ne wanda ya shafi Zone A, ba namu bane. Amma duk da haka Sanata Ahmed Ibrahim Lawan sai da ya je gurin ya sake dan kwangila. Yanzu already ana hanya, yanzu abin da riƙe bai wuce kamar kilomita 15 ba. Shi ma haka ba yankinsa ba ne. Ya zo kuma a yankinsa ɗin babu local government ɗin da bai kilomita 2.5 rabi ba a local government ɗinsa guda shida na kwalta, wanda wannan koma waye na challenge ɗinsa ya je duba zai gani. Ya zo kuma Ahmed Ibrahim Lawan ya zo ya yi kwalta daga Gasamu zuwa Gogaram, daga Gogaram zuwa Guri. Gurin nan tsakanin Gogaram da Guri shi ma kilomita wajen kusan 35 ne, ba gefen mu bane, gefen Jigawa ne. Amma saboda mutanenmu da mutanen Jigawa manoma ne, babu hanya, wallahi musamman ya karasa masa wannan kilomita 35 ɗin, wanda har zuwa aka masa godiya, aka ba su award.
har zuwa abu na bakin
Ba ɗan yankin mu bane, saboda na ɗaya idan mutum ya yi ma abin da ya dace, to kai ma ya kamata kai ma ka saka masa. So Ahmed Ibrahim Lawan ya yi ƙoƙari ta wajen fannin wannan abubuwan.
Akwai wata hanyar ta shafi Damasa zuwa har Abu Nabo wadda ta ratsa har Guri, inda ake ganin wannan gadar tana kusan matsalar da mutane musamman lokacin damuna.
Hanya ce lenan za ka yi gudu har ka yi bacci ma har zuwa Guri, wani hanyar wani ta wani abu na zuwa wannan abu.
Wasu na cewa Wasu na cewa idan ruwa ya zo kusan hanyar ma neman ta ake rasawa, ba a hanyar yadda ya kamata ba.
Kwanan nan ma ya Bari in gaya ma wani abu ɗaya.
Na'am.
Ai sai da aka tsaya ma aka yi manya-manyan kwalbati. Kwalbati nan na ga wato kusan manya ne. An yi kwalbati wajen guda bakwai. Wanda sai da aka samu a gama wannan sannan ma kamar ɗora hanyar. In ka je wala ba ruwanka, ba gargada ba komai, hanya lenan kuma kamfanin da ya bar kamfanin mai kyau, wanda kuma yanzu wannan kamfanin ya sake mai da shi zai sake daga Girgir zuwa Karage. So kaga na ɗaya, Ahmed Ibrahim Lawan yana ƙoƙari ta wajen fannin wannan hanya wanda talaka zai samu abin da zai wannan abu. Ya zo kuma again ya zo ya sake yi tsakanin Guru da Macina, wanda wannan duka ba duka wannan abin yankin sa ne, amma dai ya yi ƙoƙari ta wajen fannin wannan abu.
Za a iya cewa daga Alƙaleri zuwa ko Jakusko zuwa Jakusko ne.
Akwai muni da za a iya cewa kusan hanyar direbobi suna ta complain, wadda ni ma zan iya cewa na bi wannan hanyar na ga.
Ta wanda gefe?
Idan ka tafo daga Alƙaleri da ka miƙe ka tafo kamar za ka je ka su wannan Gasaman da ka faɗa zuwa Jakusko, har ma abin da zai kai ka Gaidan.
Yanzu kai baka san Potiskum zuwa garin Alƙali ba?
Haka.
Adi ya shafa wannan gurin. Hanya ce wannan mirror, kilomita 155 ne. Ka tambi duk wani dan Potiskum ko dan Nangere, ka ce hanyar an fara yin ta yanzu. Hanya mai kyau da kwalbati da komi. Mu muka je muka buɗe ta, Ahmed Lawan shi ya je buɗe. Kuma kwanan nan ma da je, sai da je sake inspection cewa aikin ya ana yi ko ba a yi, saboda na ɗaya shi ba mutum ne wanda zai baka aiki kawai ka je ka kwanta ka ci kuɗi kawai ka nan ba. Bai yi da wannan ba, duk bayan wata 2, wata 3 sai ya je ya duba.
Me za ka ce dangane da abin da ya shafi wato kusan wasu raɗe-raɗi ko jita-jita za a iya cewa wasu na yaɗawa cewa Ahmad Lawan zai fito takara a jihar Yobe?
Wato Ahmed Ibrahim Lawan har yanzu babu wani mutumin da ya tara ko kuma ya je wani guya shiga iya san gwamna. Mu ne mutane muka tare muka ce sai ya fito, ba da wani ba, saboda baya ma bin sa bashi, ya biya mu wahalar da muka masa. Kuma kar ka ce wani ba ba dan yankin mu ba ne ya fito da ƙungiya daga Buni sai Bade. Ya haya matu dan Potiskum ne. Abin da ya kawo ka ga cewa ya nuna cewa din bari ya kirkiro ƙungiyar da za a goya wa Ahmed Ibrahim Lawan a nema masa takarar gwamna da dan ba dan wani abu, saboda ya ga ci gaban da aka yi a gurin mu, kuma ya zo ya ga a cikin garin su ga ci gaban da Ahmed Ibrahim Lawan ya kawo. Kuma ga shi akwai lokacin da an shi shugaban 'yan kasuwa ne kafin a saukar da shi, an samu matsala na kaman gobara. Ahmed Ibrahim Lawan ya zo ya ɗauki miliyan 100 ya bar ci a taimaka 'yan kasuwa. Ahmed Ibrahim Lawan ya je masallaci na Potiskum wanda ake ginawa wanda ba kammala shi ba, ya ba da taimakon wannan miliyan 50. To ta yaya za ga mutumin da mutum ba yankinsa ba, ba komai ba, iya ba da wannan abu? A shi ne na ji wani ɗan media ya zo wai iya cewa wai Ahmed Ibrahim Lawan bai wani abu gaba mai ya ba da wai miliyan 100 na wai mutum 100. Ya ɗauki mutane wai ya tura su scholarship zuwa India. India wata makaranta ce? Ba irin makarantun da za ka je kai karatu ka dawo a ce wannan fake fake wannan abu ba ne, saboda duk private ne. Makaranta a kai ka zuwa irin su Ingila, America, wasu akwai kuɗaɗen da idan an kai ka san cewa ya an taimake ka.
Wasu na ganin cewar shi Ahmad Lawan ya jima misali yana riƙe da madafun iko a gwamnati, inda har ake ganin cewar tun a shekarar 1999 yake wato kusan matakin tarayya da kuma mukami a ƙarƙashinsa, a har yanzu ya kasa magance matsalar Yobe kan abin da ya shafi lafiya da tsaro da sauran al'amuran da suka shafi jihar Yobe.
Bari in
Yaya kuke da tabbacin cewar idan ya fito takara a jihar Yobe zai iya magance muku?
To ai bari in gaya ma wani abu ɗaya. Kuma iya ɗaya daga cikin wanda ya sa ko kuma ya ba da shawara aka yi ɗan cancance kwanan nan a harkar tsaro ne. Kuma insha Allah nan da kwana kaɗan za ka abu iya ci gaba. Saboda ba don wani abu ba ne, saboda an yi canje-canje, kuma wanda aka kawo mutum ne wanda aka san shi da wannan gari ne, mai ƙoƙari ne. So saboda haka in dai ta fannin tsaro ne, insha Allah muna masa addu'a kuma muna musu addu'a, insha Allah za a samu ci gaba.
A za su iya cewa, ko wance masu saurara su iya cewa, idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta. Wannan yana da kusan al'amari na rashin tsaro da aka ga ita jihar Yobe tana fama da shi, musamman abin da ya shafi matsalar Boko Haram. Ta yaya kuke da tabbacin cewar ƙoƙarinsa ne ya sa zai iya magance?
Mu yanzu a Zone C akwai Boko Haram ne?
Idan muna maganar zancen jihar Yobe, ana maganar Yobe ne.
Magana ai shi abu sai ka fara da gida. Kuma abin da sa ka gani wai mu muke zaɓar tasa ba dan wani abu, saboda gaskiyarsa ne da riƙon amana. Idan mutum iya da gaskiya, iya da riƙon amana, iya magana ɗaya, in ya ɗauki alƙawari iya cikawa, me yasa baka zaɓe shi ba? Za ka je ka ɗauko wani kawai dan dai kawai wanda ba mu samu cigaba ba. Wallahi yanzu mun samu cigaba a Zone C har Yobe. Tunda shi kansa gwamna Mai Mala Buni a cikin taro ya huto ya ce Ahmed Ibrahim Lawan ya kamata a gode masa, saboda tun da jamhuriya ta zo aka ɗauki abin da ya shafi fannin ruwa, ake jawo ruwa ko da Katarko zuwa cikin Damaturu, domin Damaturu suna da matsalar ruwa. Ba a samu wani gwamnati da ta sa kuɗi sai lokacin da Ahmed Ibrahim Lawan ya zo a sanar president, ya je nemo kuɗi ya sa, a yanzu haka ana yin aiki. Kaji na farko kenan. Na biyu kuma, Ahmed Ibrahim Lawan akwai Fika zuwa Potiskum, shi ma ta fannin ruwa ne. Duka wannan fa ba yankin mu bane, yankin Zone A da Zone B ne. Ahmed Ibrahim Lawan ya nemo kuɗi a federal government, an zo ana yin aiki a cikin sanatoci a gurin. Amma shi ba ruwansu da wannan. In dai har ya ga abu ne wanda yake na al'umma za su karu ko kuma al'umma za a rige masu sauƙi, zai fi samun abun. Kuma Allah ya dace wannan abu za a samu a kawo. Kuma mutane suke wai magana wai kamar akwai wani Mustapha iya magana cewa wai Ahmed Lawan bai yi ruwa ba. Wani ruwan da aka borehole ɗin da aka kawo na Gashuwa, a yanzu a Gashuwa ma ba mu amfani da borehole.
An kawo wani abin da a wani arewacin Najeriya wallahi babu inda aka je aka yi aikin ruwa irin kamar Bade. Kuma aikin ruwa irin na hanya, ko ina ruwa zai zo. To ta yaya za ka ce wai ba mu da ruwa? Mun wuce mu sha ruwa yanzu tuka tuka. Ahmed Ibrahim Lawan borehole ma an je kai a juji ba, a juji ba wannan abu da mai ya yi borehole. To wannan mutum da zaka ce wani abu wai shi ba ƙwararre ba ne, ko wannan mutum da zaka ce wani abu shi ba ɗan siyasa ba ne. Duk abin da ake in ka ɗaga nauyin 'yan siyasa mu ne, wallahi sai dai hasara. Waye wani wanda ba mu san shi ba ne ne? Idan mutum ya ce Ahmed Lawan bai yi ba, ya kawo mana mutumin sa wanda wannan gashi ya ce wannan yayi abin da kwatankwacin a cikin kashi uku yayi kashi ɗaya ba. In akwai shi a hoto mana mana, ai za mu challenge din mutum. Mun san Yobe, mun san kuma kowa.
A baya za a iya cewa an ji mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ɗan yi kusan guga zana ga shi gwamnan nan naku na, wato sanatan nan naku na ita Zone C ɗin, Ahmad Lawan, kan watakila wasu abubuwa da suka shafi siyasa ko makamantan haka. Shin me za ka ce kan wannan wato takaddama ta faru?
To ai shi wannan lokacin Kamar kasuwa ce ta biyan buƙata. Time ɗin Kashim Shettima yana ƙasa. Iya neman yaya za a yi a yadda da shi a bashi mataimakin shugaban ƙasa. Shi ɗaya wannan maganar. Kuma aka bashi, kuma yanzu shi da kansa jiya ba gani ba a taron caucus na jam'iyya. Da bakinsa ya wuto yake nema apology cewa Ahmed Lawan dattijo ne, Ahmed Lawan ya yi masa abin da har yanzu Ahmed Lawan bai taɓa nuna a fuskarsa ba. Kuma Ahmed Lawan dama wannan aƙidarsa ce. Ko mu ma magoya ba su iya nuna masa cewa kada mu tsokani mutum. In an tsokane mu, mu bar mutum. In mutum ne ya ci mana zurfi sosai, to mu kai wa mutum wani abu zuwa gurin jami'an tsaro. Ahmed Lawan abin da ya koya mana kenan, amma bai nuna mana cewa wai mutum tun da Ahmed Lawan da shi shugaban da shi mataimakin shugaban ƙasa ba, wallahi da shi muka je Potiskum. A lokacin da Ahmed Ibrahim Lawan ya bayar 'yan kasuwa miliyan 100, yana gurin, nawa ya bayar? Ai ba yankin mu ba ne. Kuma da shi muka je masallacin da Ahmed Lawan ya ba da miliyan 50, nawa ya bayar? An yi dan me? Ba an yi dan Ahmed Ibrahim ba, an yi dan Bola Tinubu ba, dan na iya da shi. To amma za ka ji wasu matasa ce ai Ahmed Lawan ya yi magana har ma ya ce wai zai kawo 75% a 'yan siyasa a wani abu za su zaɓi Tinubu. Ba ai Ahmed Lawan ma ya faɗi kaɗan, kusan wala 90% za a kawo. Saboda yanzu APC ta wuce duk tunanin da ka sani. Ina 'yan adawan suke?
Za a iya cewa a kakar bara shi kansa Ahmad Lawan ɗin ya fito takarar gwamna a jihar ta Yobe, inda kuma ake ganin kamar ya sha kaye a hannun wato kusan
Shugaban ƙasa.
Takarar shugaban ƙasa zan ce, ya sha kaye, bai wani tasiri ba. Ya kake tabbacin cewa idan ya fito gwamna zai iya yin tasiri a
Ya yi tasiri mana, shi ba aka sani ba ɗan kowa ba ne. Ko ba gane ba ne? Idan har kai ba ɗan kowa ba za ka fito ka zama na uku, ai ka yi ƙoƙari. Ko ba gane ba ne? Kuma a wannan lokacin kasuwa ce ta biyan buƙata. Kuma da yayi wannan ɗin, ka gaya mun a jihohi 36 bai wuce jiha bakwai ba ne inda Ahmed Ibrahim Lawan bai je ya yi wa Tinubu wani abu kamfen na siyasa ba. Kuma a arewa ma ga gaya mun wani mutum ɗaya wanda ya je yake magana ake sauraro.
Me kake nufi da kasuwa ta biyan buƙata misali?
To abin sa kasuwa ta biyan buƙata, lokaci ne yayi wanda kai ma za ka fito ka tallata kanka, wani ma zai fito wani abu tallata kansa. Mai rabo kuma in ya samu sabi. Yanzu inda ba mai biyayya ba ne ba zai bar kamfen ba. Amma babu inda bai je ba, inda bai je ya ce a zaɓi Ahmed Bola Tinubu ba. Ba inda kuma bai umarci mutane cewa ku je ku zaɓi wannan bawan Allah. Mutumin kirki ne, kar ku duba wannan ba. A wannan wani abu ne wanda yake to ka sani ma ko Ahmed Bola Tinubu shi ce wani abu fito don mu haɗu daga baya a san cewa wani abu ga himi wani abu. So dai ina akwai wani abubuwan saboda ɗaya tsakanin ba ka gani yanzu tsakanin su akwai matsala. Babu inda Ahmed Bola Tinubu in ya je suka dusa ba ka sun yi mutuntuka na alkhairi ba. Kuma ba su abin da Allah zai gaba ba.
Yanzu idan mun koma kan batun Ahmad Lawan, wani tabbaci kake da shi idan Ahmad Lawan ya zama gwamnan jihar Yobe zai iya magance matsalolin da Yobe take fuskanta, musamman abin da ya shafi gararan ba da ake ganin almajirai suna yi a jihar Yobe, abin da ya shafi matsalolin wanda na hanyoyi da kuma rashin kyakkyawan ruwan sha da ake maganarsa, har wasu na ganin cewa rashin wannan kyakkyawan ruwan sha da gwamnati ba ta samarwa shine kusan kyau ake wato haddasa wasu cututtuka da za a iya cewa
jihar na ce ba ya dan yi wa gwamna uzuri saboda ba da wani abu ne, akwai abubuwan da shi ma gwamna ya mai yawa. Yanzu ba local government shida wanda Ahmed Lawan yake wakilta wanda bai yi borehole sama da 20 da wani abu ba. Tuka-tuka irin wannan wanda ma an daina yayinsa wajen guda 100 da wani abu ya yi. Kuma solar, ba irin wanda za a zuba mai wanda an kwana biyu ba kuɗin mai ba, a'a, solar ne. Kuma banda wannan ya zo ya yi makarantu na irin wani abu, ya yi makarantu irin na zamani. Me makarantu? Yanzu akwai Federal Technical wata College, Wallahi yara ƙanana in ka je karatun da suke, abin zai baka mamaki. Yaro ɗan shekara 7 in ka je yake turanci, in ka ga yadda yake har ƙera borehole suke, yara ne kuma ƙanana. Wannan zuwan nan in ka je ma ka ga lokacin da muka je bikin su, wallahi in ka gani kai da kanka zaka sha'awa kawai yaran.
A wannan yanki ne?
A cikin garin Gashuwa ne. Kuma akwai ɗaya kuma a cikin garin Guru, wanda duka Ahmed Ibrahim Lawan shi ya kawo su, kuma suna existing. Kuma duk wani wanda ya musanta ya je gurin, akwai a Gashuwa, akwai a Guru. So kaga wannan wani abu ne. Kuma ya kawo makarantar mata shi ma cikin garin Gashuwa. Abubuwa da dama kuma ya zo ya kawo ICT, akwai a Guru, akwai a Gashuwa, akwai a Yusufari, wanda yaran mu ba ma sai sun sha wahala, wani ya je Jigawa, wani ya je Dutse, wani ya je mai in za ka rubuta JAMB ba. In ka shiga College of Education Gashuwa, ya yi hanya, ya yi wani abu ginin irin hostel hostel haka. Federal University na in ba da shi ba, da yanzu ta riga ta durkushe. Abubuwa da dama wani Ahmed Ibrahim in ka ce yau bari bari ka ƙirga, wallahi har mu gama wani shirin wani mutum ba zai iya ƙirga.
Wanne mataki kake ganin gwamnatin Yobe ta ɗauka, ko kuma kamar manya irin su Ahmad Ibrahim Lawan da suke jagorancin shugabanci a matakin tarayya suke bi wajen magance wahalhalu da ake ganin jihar Yobe ta tsinci kanta a ciki, musamman kan abin da ya shafi matsalar Boko Haram da ta ɗaiɗaita wasu daga cikin mutane, musamman da ake ganin mata mabarata da suke yawo a kan titi suna neman a taimaka musu da abubuwa? Da wanne irin mataki kuke ɗauka kan wannan?
Wannan ai magana ta tara.
No.
A yanzu irin wannan ɗin babu, saboda yanzu kaga kamar mun za a yanke mako wani tsari da Ahmed Ibrahim Lawan ya yi, irin wani irin kamar 'yan gudun hijira da masu sai da ƙosai da masu shayi da masu faci, masu ƙananan kasuwanci. Ahmed Lawan ya taimaka musu, ya ɗauki mutum 200, ya ba su miliyan 100, kowa 200,000 ya je inganta wannan abin sana'arsa. Ya zo ya sake ɗaukar wasu mutane mutum 400, ya ba su miliyan 200. Ya je Guru ya ba wa 'yan kasuwa su ma miliyan 100, su ma su inganta kasuwanci su. Wannan ba abu ne a ɓoye ba. Ni ina gaya ma wannan magana, ka je ka tambaya ko kuma ka je ka yi bincike, inda kai ɗan jarida ne. Wannan magana da faɗa wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To kaga in har za ka samu kuma kai ka ce wani ba da ya kula ma akan cewa fa yanzu gashi nan wannan abun akwai kamar shekara 2 da ya wuce, a lokacin 'yan gudun hijira suna nan da yawa, ana yunwa, wallahi musamman ya yi empowerment da kayan abinci. Da ya zo ya yi wannan empowerment ɗin kayan abinci, ya ga yadda ake wa wasu. To wani iya ɗaya daga cikin sanadin ya ce, a to tun da wani ana wa wasu, zai ga mutum ya zo ya rungumi buhu, wani ana dukansa iya ke shiga, ya ce to ya kamata a ya taimaka al'umma. Sanadiyar da ya kawo wannan miliyan 200 ɗin, ya ce a raba mutum 400 don a samu a ɗan rage raɗaɗi. Ya sake kawo miliyan 100 a sake rabawa wannan abun mutum 200, kaga mutum 600. So wanda yake yin wannan, zaka ce wani abun baya yi tackling ɗin wannan abun?
Akwai wani sansani da aka gina wa irin wannan mutane a jihar misali, ko kuma a yankin da shi Ahmad Lawan yake wakilta?
Mu ai ba mu da wani sansani, saboda ba da wani abu ne, mutanen wajen mu din ba su da yawa. Duka da yawanci suna da gidaje, amma suna da ƙungiyoyinsu wanda duk abin da aka yi sai an ba su, kamar ƙungiyar wannan abin, kamar ƙungiyar wannan abin Izala, ƙungiyar ɗari wannan abin yan ɗarika da sauransu. Babu wannan wani abin da ya zo wanda ba su ba.
Ƙungiyar
Hatta mota Ahmed Ibrahim Lawan ya biya yan Izala, ya biya wa yan ɗarika. Hatta wannan abu in ka je akwai church a cikin Katuzu, ya yi musu borehole. Abu da dama dai. Shi ba mutum ne mai irin wariya ko mai kabilanci ko mai wani abin da ba shi ba ne. Shi dai abin da ya fi so, in za ku zo ku kawo masa abu wanda yake wani jenu ne zai taimaki al'umma. Ba mutum ne kuma mai walakanta mutum ba, ba mutum ne wanda zai magana kuma ya canja ba. Kuma duk bayan wata 2 zai je. A yanzu haka nan da ke ma magana, wallahi tallahi ka buga waya ka tambaya tsakanin Guru, Macina, Yusufari, Jakusko, Karasuwa, Gashuwa. A yanzu haka ai yayi implement din wanda dama duk shekara ke yi. Ana wa shanu allura, ana yi wa wani abun mutane aikin idanu, ana yi wa mutane wani abun tiyatar gwaiwa, ana wa mata su ma tiyata wata shafi ma'aifa, duka kuma free, kyauta. Mu duk shekara babu wani magana wai a dan zone C, a dan zone A ko dan zone B, ko kuma a ka zo daga wani haɗejanka ko ka zo daga wani gefen Bauchinka, za ka zo a mashi free yanzu haka ɗin nan.
Yanzu misali wani tabbaci kake da shi idan ya zama gwamna? Matasa ana ganin kamar a jihar Yobe suna fama da rashin aikin yi, Da dai sauran abubuwa da suka shafi gararan ba. Wanda tabbaci kake da shi Ahmad Lawan idan ya hau ko ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna a jihar ta Yobe zai iya magance wannan matsalar da mutane suke
Bayan ka duba, ko a yanzu ma ai ya ɗan magance, saboda Ahmed Ibrahim Lawan ne fa ya ɗauki keke napep guda 1000 ya raba wa samari, ya ɗauki babur mai kafa biyu shi ma guda 1000 haka ya raba wa wannan abun ya matasa. Haka ya ɗauki wani babur Jega mai kafa uku guda 600 haka ya raba wani matasa. Wanda wannan duk a samu sauƙin abu. Ya zo ya raba mota guda 150. Babu chairman ɗin ward na mazaɓarsa guda, na mazaɓarsa wani abu, local government guda shida, wanda bai bashi keke napep ba. Babu sakataren jam'iyya wanda ba a bashi mashin ɗin hawa ba. Babu youth chairman wanda ba a bashi motar hawa ba. Babu sakataren jam'iyya wanda ba a bashi motar hawa ba. Kuma shi ne ma mutumin da yau idan azumi ya zo yana ware mutum executive na jam'iyya, ana ba su 30,000 30,000, ana baiwa chairman 100,000, ana baiwa sakatare wani abin 50,000. Shi ne wanda a cikin ward ɗin kuma za a sake ɗaukar mutum 20, su kuma ba su 20,000 20,000. In haka layya idan ta zo, haka za a ba kuɗin wani abu ragon layya. To wanda yake haka, ta yaya za ka ce wani abu wai ya jima yana yi? Ya taimaki mutane ba duk ba ga sanan muna gani ba. In sun zo neman nasu ba za su samu, sai sun zo gurin namu. Amma nan ba na abu ne, addu'a da mutane suke masa shine sake ci gaba.
Ka san Ahmad Lawan da iya cewa ya jima yana, wato kusan har an za iya cewa ya yi shugaban majalisa ma a matakin tarayya, inda wasu ke ganin cewa damammakin da ya samu a wannan mataki ya kamata a ce ya yi abubuwan da suka fi haka, ba ma iya constituency ɗin da yake wakilta ba, faɗin jihar Yobe baki ɗaya. Inda yanzu za ka ga cewar
Wai kai ka manta ne ma magana cewa daga Potiskum zuwa Gashuwa local government guda biyu ba nasa bane, amma yanzu ake masa kwalta nan.
Kuma shi ne ke
Shi ne yake yi. Kuma an ka duba cikin Potiskum, wani fikan Potiskum, aikin ruwa ba nasa bane, shi yasa ake yi. An zo cikin garin Damaturu, ba nasa bane, na jiha ne, shi yasa ake yi. Kuma yanzu haka da akwai hanyar da zai ba nan da sabon shekara ɗin da wacce ta kama daga Gashuwa zuwa Yusufari zuwa Yunusari zuwa Kanamba. In ka duba daga Yusufari zuwa Yunusari zuwa Kanamba ba yankinsa ba ne, amma ya nemi an yi approval, kawai kuɗi ne ake jira da aka bayar za a fara aiki wani wuri. To wanda yake wannan, ta yaya zaka ce wanda yake map ɗin Yobe ma hannunsa yake? Bai ma kai ga cewa shi iya neman gwamna ba, duk wani abubuwan yana yi. Dama shi siyasa in kana so ka yi ta, to ka taimaka wa al'umma. Wanda time ɗin da in ka ce kana son abu, za ka samu sauƙin abu. Amma mutum zai zo nan Abuja ya kwanta, sai lokaci ya yi ɗauki faransa, ya ɗauki jakankunan dalarsa, ya ce bari ya je ya kashe wa talaka, saboda shi talaka wawa ne, bai san me yake yi ba.
Yanzu ta yaya talakawa kake, ta yaya kake so al'umma su yarda da waɗannan batutuwa da ka zayyano a cikin wannan
To ai abu ne a ƙasa, ba wai ƙarya ba. Yanzu mutum ka yi ƙarya shine zaka ce yanzu yawancin masu zuwa Facebook su ce Ahmed Lawan bai komai ba, ai kawai wani abu ne wanda yake yanzu kai ɗan garin nan ka duba ga zaka ce ai Ahmed Lawan bai komai ba. Amma ka je ga zahiri, su ai wanda suke zaɓi Ahmed Lawan ɗin ba ai ba wayo bane, sun san me suke yi.
Za a iya cewa za a iya cewa alƙaluma suna nunawa idan mutum ya yi wasu abubuwa da za a ce ko in ce da ya kamata a ce an gani, musamman a wannan zamani da muke na kafafen sada zumunta, abubuwa ga ƙididdiga nan tana ta fita, za a iya ganin su ƙarara cewar ga ayyukan da ya yi.
Ahmed Ibrahim Lawan ne ba, bari To ai in ka duba shi mutum Ahmed Lawan sai ya ce na yi aiki ku kaza, na yi aiki ku kaza, ba ruwansa da wai cewa bari in soki wani, wani bai ba, na ruwansa da wannan. Ai an wuce wannan layin. Yau za ka girma kuma ka dawo kana duba baya. Ahmed Lawan wannan baki da sa bace, mu ma ko bai saba kan hanyar mu zo muna sukan wani ba, sai dai mu faɗi abin da ya yi. Amma wasu sai a Ahmed Lawan bai to bai yi ba, naka me yayi? Ahmed Lawan ne fa wanda yake a zaɓen da aka na 2023 ɗin nan fa, wallahi tallahi a mazaɓinsa wajen 300 da wani abu mazaɓa ɗaya faɗi. Wanda a Najeriya ba a samu sanatan da ya yi wannan ba. Wannan ne za ka dinga cewa Ahmed Lawan ba ɗan siyasa ba ne, wannan za ka ce Ahmed Lawan ya iya ne. To gwamna ma ya huto ce iya so ne? Bai huto ba, amma mu muke tilasta mar dole sai ya huto. Ko yana so ko baya so. Saboda ba na wani abu ne, shi ne zai fitar da mu daga cikin wani abu. Za ka zo ka ɗauki wani mutumin da bai yanzu yadda Mai Mala Buni ya aikin nan, shi ke sai mu bari ayyukan da Mai Mala bai ƙarasa a bari wanda ya lalace. Mu samu wanda kawai shi a nan yake dama Abuja. Ko mun sa a nan zai yi, bai damu da mutanen can ba. Amma Ahmed Ibrahim Lawan duk bayan wata 2 zai je mazaɓarsa, kuma zai kawo muku wani abu, kuma zai har marmari yake ma ya zo ya ga mutanen Zosi. In aiki ya riƙe shi wannan abu, ko kwanan da zai ce wallahi shi Har marmari yake zo gida saboda ya ga mutanensa, saboda ga yanayin da mutanen suke ciki. Tunda yau in ka zo gaba Ahmed Lawan, ba sai ka ce akwai damuwa ko kuma ba sai ka ce wani abu, shi da kansa zai tambaye ku me yake damu.
Idan muka koma batun da ya shafi ƙawance na jihar Yobe da jihar Bauchi da jihar Maiduguri, za mu ga cewa akwai kyakkyawar alaƙa da su waɗannan gwamnoni guda uku, inda kusan sukan tattauna batutuwa da suka shafi tsaro da yadda za a magance matsalar tsaro, duk da ke dai har yanzu ana ganin kamar har yanzu kamar ba a cimma wato kusan abin da ake so a cimma na tsaron ba. Masu kallo da sauraron mu, kun dai ji yadda muke ci gaba da tattaunawa tare da bakon namu Honorable Bala Amni da ke garin Gashuwa kan batun da ya shafi siyasar jihar Yobe. Za mu tafi ɗan hutun rabin lokaci, kafin mu dawo ku sauraron mu daga nan shirin namu zai ɗora.
Ina al'umman Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu ci gaba tattaunawa kan batun da muka ɗora a baya, inda za mu ci gaba da tattauna abin da ya shafi siyasa ta jihar Yobe tare da wato bakon namu na musamman Honorable Bala Amdi da ke garin Gashuwa, jihar Yobe. Yaya kake ganin wato kusan tabbacin alakar waɗannan wato gwamnoni da kuma shi kansa shugaban majalisa, tsohon shugaban majalisa kuma sanatan yanzu, wato Ahmad Lawan?
Wallahi a tsakaninsu akwai fahimtar juna, kuma na biyu suna taimakawa juna, wanda idan wani abu ya faru wani zai kawo gudunmawa. Kuma Ahmed Ibrahim Lawan ɗin nan da yake magana, na gaya ma chairman ne na defense, kuma mutum ne wanda yake yanzu haka a Maiduguri, lokacin da ya sanar president, chief of staff ɗinsa ɗan Maiduguri ne. Kaga inda kabilanci yake, ba zai da kuɗin Maiduguri, sai da kuɗin jihar Yobe, amma ɗan Borno ya ɗauko, don saboda tsakanin Borno su suka rene mu, kuma ba hin ba ruwansa da kabilanci, saboda ɗaya wannan ai babbar bare ne, shi kuma babbar ne, amma ya ɗauko chief of staff ɗinsa, wannan abun babbar bare, ya ba shi wannan gurin. Shi chief of staff mutum ne ya taimaka a Maiduguri. Shi Ahmed Lawan dama ba ruwansa, shi mutum ne wanda yake zai yi abu kawai ka masa addu'a shi ne, amma ba wai ya duba gaba ya ce wai wannan nasa ne, wannan ba nasa bane. Shi ba kuma mu yanzu sanatar mu yayi kaza, yayi kaza, su ma nasin ya zo yayi wani abu a zon ɗinmu ko da kankani ne, ai za mu ce mu ma nasu ya zo yayi, ko kuma abin da yayi ƙarfin su da Ahmed Lawan ba ɗaya bane, shi ma ga ɗan wani abin da yayi, ai za mu ji daɗi. Amma mutanen da ko tuka tuka ba wani wanda ya zo ya mana, yanzu in ba dan Allah ya sa muna da Ahmed Ibrahim Lawan ɗin ba, kuma mun samu Mai Mala, mutum ne mai kishi wanda ya raya mana guri mu, da yanzu a wani hali muke ciki? Ai da yanzu mutanen mu idan ke ce ana garan ba, ana roƙo, ana mai, ai da yanzu ana yi. Amma yanzu wallahi ba za a ga ɗan zosi ya je Damaturu ba, dan ne zaraba Damaturu tan waye gari da za a zaɓe, ban san hanyar ba, na riga na manta, saboda ba dan wani abu ne, muna da kwamishinan mu na budget and planning, ya taimakon mu, ya hana mu zuwa. Muna da deputy speaker Eno Basir, ya hana mu zuwa. Duk wani abin da muke, duk sati suna zuwa garin mu. In kuma suka zo, in kaga mutane suke taruwa, ba wanda zai je zai ce ba zai samu ɗan abu da ya sa a aljihunsa ba, sai dai kawai dai wani abu wanda yake ba za ka iya cewa mutum ya isa ba kuwa mutum da na ɗaya Najeriya ce, kuma yanayin da ake ciki na yanzu.
Yau za a iya cewa wanda kusan alƙalma za ka iya tabbatar da cewar Ahmad Lawan ya yi wajen ɗaukar matasa aiki, musamman ana ganin cewar akwai matasa da suke kammala karatu a jihar Yobe, inda za a gansu a ƙasa kusan sun koma wasu sana'o'i daban-daban da suka shafi kasuwanci. Duk wannan kusan ana ganin yana da alaƙa da rashin aikin yi da gwamnatin ba ta iya samar musu a matakai daban-daban na wato al'amuran da suka shafi aiki.
Ahmed Lawan ya ɗauki mutane aiki, kuma mutane da ya ɗauka aiki ba wai irin guri ma shirme ba. Dan wallahi a Board of Internal Revenue akwai lokacin da ya ɗauki mutum 25, a 26 kai. Haka zo ana surutu akan cewa ya ɗauki, kuma duka ciki ba ɗan uwansa.
Ya ɗauki mutane custom, ya ɗauki mutane a soja kan dama, wannan ba magana. Ya ɗauki mutane duk baro su, wannan abu jarkwala, wannan abu navy, wannan civil defense. Iya ɗaya daga cikin wannan, yanzu kamar wajen mu Gashuwa, ba mu da office wani abu na Road Safety, ba mu da office na NDLEA. An samu matsalar wannan, amma da aka za ka masu kuka, already ya riga ya kawo. So wajen fannin aiki ma ba za ka haɗa da wani ba. Nan da shekara 10, wallahi mutanen Zone C a nan federal government ɗin nan za ga su manya ne, saboda ɗaya an sa su a gurare gurare, kuma gurare masu kyau, wanda yanzu haka suna taimakon mutane a wajen mu. Yaro ya zo bai wuce shekara 5 ba, amma kaga taimakon da yake, abin zai baka mamaki. To in baka samu irin wannan ba, kuma babu ƴaƴan uwansa, babu wani mamma wanda ya sani. Saboda wallahi akwai wani lokacin da na samu wani iya aiki a CBN, ya zo gidan dokta mai iyawa dokta mai cewa wannan abin yaya, jiya na zo gidanka ƙarfe 10, ka zo ka wuce baka kula ni ba. Ya ce, "Ah, na san ka ne, kuma yanzu ni kamo adalci a sai ƙarfe 10 dare in ganka a ƙofar gidana, in zo in tsaya a wajen ka a waje, kuma baka gaya min cewa za ka zo ba." Ya ce shi dan gidan wane ne? Ya ce eh, na san ka dan gidan wane ne, kuma aikin ma ni na baka ai, tunda ni na biya babanka, babanka ya baka, a CBN nake aiki. Eh, sannan ya ringa ba shi haƙuri, iya cewa wannan abin to shi ya zo ne an kore daga aiki. Ya ce a to wacce hanya ka bi ka san nan gidan? A nan Abuja kake aiki, shekarar mu 5 da ni da kai muna nan garin, ba ka taɓa zuwa gaisuwa ba, sai yanzu dakatar da kai. Ya ce ya yi laifi. To shikenan, tunda haka ne ka yi photocopy ka kawo. Ya photocopy, ya ce amma in ka saci kuɗi ne ba ruwa, amma baka saci kuɗi ba ni zan mai da kai. Wallahi ba wuce wata ɗaya baka mai da shi. So kaga ta fannin wani iya ya ibi ma yara da yawa aiki, ya samu mutane wanda sun je sun yi PhD degree a waje, ya zo ya biya scholarship mutum 1,500.
Idan muka koma abin da ya shafi lafiya, inda muka tattauna batun da ya shafi ciwon koda da matuttuka da ake ganin cewar ana samun yawan tiyatar wasu marasa lafiya a jihar Yobe. Wannan kusan kamar yadda muka tattauna a baya yana da alaka da rashin kamar ko in kula da ake ganin gwamnatin Yobe tana yi na ɗaukar matakin da ya kamata, duba da cewar ko an ce dukkan cuta tana da magani, sai dai in ba a san yadda za a nemo maganin ta ba, ko ba haka ba ne? Kuma ana ganin irin waɗannan masu ciwo ba a samun kusan rashin kulawa irin ta gwamnati, ba ta ɗaukar matakin da ya kamata, sai dai a ɗauke su a fitar da su ƙasashen waje, nan ne ake iya musu wankin ƙoda da sauran abubuwa da suka kama na yadda za a kula da su. Me yake kawo matsalar rashin ɗaukar matakai ga irin waɗannan gwamnatoci ko in ce shugabanni da suke fama da wannan matsala, musamman a jihar Yobe?
To mu dai a jihar Yobe alhamdulillah, ba za mu ce 100% ba, amma shi kansa gwamna Mai Mala Buni ai ya kawo clinic center a cikin Damaturu, ana wankin ƙoda kyauta. Kaji da kenan ko? Shi ma Ahmed Ibrahim Lawan ɗin shi ma ya kawo kidney center, sai dai wanda bai fara aiki ba, don already an gama ginin, an gama komai, ɗan kwangilan ne kawai bai kawo equipment ɗin a sa a ciki ba. Kuma a budget na this year Mai Mala Buni ya sake approval ɗin aje a sake yin wani again a cikin Gashuwa. Kaga za mu samu guda biyu. Saboda ba dan wani abu ne, Ahmed Ibrahim Lawan sai ce to yanzu mara lafiya ka ɗauko daga Machina zuwa Damaturu, ko kuma ka ɗauke daga Gashuwa zuwa wannan abu, a je a masa wankin koda a dawo da shi, kuma a sati ana yin sau biyu. Kaga wannan shi ma wahala ne, akwai gajiyarwa. Sai dai ya saka to tunda haka ne bari su yi center su a cikin gari, yadda in ka tashi daga dai Machina ko Yusufari akwai ɗan sauƙin tafiya zuwa nan.
Yanzu a Yusufari da Machina akwai duk gurin wankin waɗannan abubuwa?
Akwai a Gashuwa wanda za a kawo shi, amma bai fara aiki ba. State government ta sake approval din za ta sake yin wani a cikin garin Gashuwa, ya zama guda biyu. Wani shi ma a cikin garin Gashuwa duk za a yi shi. To ga an samu wani abu ai za a ɗan samu ɗan sauƙi. Kuma wannan cuta ce wacce sai dai kawai addu'a.
A Gurfa?
Guru dama akwai Federal Medical Center suna da shi, amma wannan biya ake yi, kuma biyan iya da tsada. Tunda ana yin wankin na jin ko 25,000, kaga a sati wani 50,000.
To me yasa gwamnatin jihar Yobe ba ta sauƙaƙa wannan al'amari da kusan za a iya cewa wasu suna ta complain ma wajen ganin wankin yana ba su wahala, mutum ya ta ji da jinyarsa kuma daga ƙarshe zai ba da kuɗin magani?
Shi matsalar, ka gane, ita gwamnati tana yi, wato problem ɗin abin da ya yi, ita ma gwamnati abin ya mata yawa. Yanzu idan ka samu kidney problem, za ga an rubuta ana neman assistance ko a fita kai waje a je a ma wankin koda. To kafin kuɗin ya fita sai ga wani Allah ya zo ya mar.
Me ke kawo delay ɗin wannan?
To wallahi ka san harka ce ta gwamnati, abubuwa suna da yawa. Za ka gani cewa ka yi initiative, za ka yi abu, amma in ba kuɗi me za ka yi? Ba fa kuɗi ne a je ma a gwamnati ba. Abin da ake tsammani ne yanzu ko this year budget ɗin da aka yi ai ba implementing ɗinsa ba.
Amma ana ganin kusan za a iya cewa gwamnatin jiha tana samar da maƙudan kuɗaɗe musamman ga su gwamnonin jihohi Tana samun musu da maƙudan kuɗaɗe da za su magance irin waɗannan matsaloli, amma har yanzu ana ganin kamar haƙa bata cimma ruwa ba akan wannan.
Ai dambu ne ya yawa. Ko ba gane ba? A yanzu ga fannin lafiya, ga fannin ruwan sha, ga fannin ilimi, ga fannin gona. So ga abu ne wanda yake dole sai ka ɗauki wasu abu muhimmai ka taɓa nan.
Za a iya cewa aikin gwamnati aiki ne da ya haɗa da komai, kuma akwai resources ɗin a ƙasa wadda gwamnatin za ta iya magance duk wata matsala da talakawa suke fuskanta.
Shi nake ba magana, in ka yi pushing ɗin file ɗinka ba ma approval da za ka yi. Tunda ana yin approval a inda kuɗi ne. To za a yi ma approval ɗinka, je ka biya ɗan kwangila aiki, wannan baka da kuɗi za ka biya.
Kuɗi ne ke lamba a ƙasa yasa ake samun wannan matsaloli?
To, na kuɗi A matsalar rashin kuɗi ne, inda kuɗi wani abu dole a yi aiki ai.
To fa.
Ka gaya min cewa a baka kuɗi ka ce ba za ka yi aiki ba. Me za ka yi da shi? Yanzu kamar me yasa Mai Mala ya kirkiro da SSA da Senior Special Assistant?
Rashin kuɗin wannan Daga gwamnati ne misali?
Ai, da ba kuɗi ne. Daga federal government ne, ai grant daga federal government ke ba jiha ba ce.
Ok, federal government ba ta samar da kuɗin wadatacce kenan.
Wani lokaci gwamnati tana samun kuɗi, wani lokaci kuma za a samu matsalar so ba kuɗi. So in ka yi pushing ɗin file ɗinka, in kuɗi bai fito da wuri ba, to dole ne a dakata. Dan da daman can ita jiha ɗin ba tana da kuɗi ne ajiyayye ba. Inda tana da kuɗi ne ajiyayye, to shi ne za a ce wani abu gashi kawai abu ya faru za a ɗauka a je a aiwatar. To babu kuɗi ajiyayye, sai sun jira federal government ta ba su grant, wani lokaci kuma an samu mai yayi tsada a baku.
Misali, wani irin tabbaci kake da shi idan misali gwamna shi wannan Ahmad Lawan, Sanata Ahmad Lawan, ko mu ce tsohon kakakin majalisa na matakin tarayya, ko wani irin mataki kake gani cewar zai yi, ko kuma wani irin hoɓɓasa kake ganin idan ya hau gwamna a jihar Yobe zai iya magance dukkanin wasu matsaloli da suke kallon cewa jihar Yobe na fuskanta, musamman abin da ya shafi tsaron nan da lafiya da kuma wasu kusan abu da za a iya cewa taɓarɓarewar ilimi da ake ganin tana kan gaba wajen wato?
Wato shi abin da zaka duba, duk mutumin da ya riƙe chairman na defense na ƙasa. So duk wani abubuwan fannin tsaro a iya da masaniya a ciki, kuma ya san hanyar da aka bi a federal government ake bi, wanda abu mai yiwuwa da kuma mara yiwuwa. To dole ne idan ya zo kuma a jiha ɗin ya san me zai yi, saboda na ɗaya abin da ya riga ya sani ne, ko kuma abin da dama ai gwamna suna kawowa complaint ɗinsu nan ne, su zo kuma defense ɗin suke kaiwa. A nan ake duba a tantance a ga me ya kamata a yi. To wanda ya zauna ya aiki da wannan mutanen kuma zai je wani ɗan yanki ƙarami ya gagare shi. Kaga wannan ba abu ne wanda yake zai bashi wahala ba. Kuma ta fannin lafiya, yawa yawa, ta fannin lafiya a yanzu haka ba local government ɗin da ko kuma ba waɗanda bai je ya yi dispensary ba da za ka sha magani ka tafi. Haka kuma gwamna Mai Mala Buni shi ma haka yi, shi ma kowanne ward na 17 local government babu inda bai je ya yi primary health care wanda za ka je ka sha magani, in cutar ta fi ƙarfin ka a ce a kai ka general hospital. Ta wannan gefen ba su da matsala. Kuma har yanzu na ai wannan abin bai fito ce iya so ba. Mu ne dai kawai muke nema masa cewa ɗin ya fito ya nema, dan ba dan komai ba, saboda abubuwan da muka gani yake yi. Kuma ba za mu yarda mutum muna cin ribarsa kawai mu bari ya wuce ya koma haka ba. A'a, ya ci gaba da wannan abun yadda muke bashi goyon baya, shi ma ke ba mu goyon baya, wanda kuma kullum iya nuna cewa shi talaka ne a gabansa. Saboda duk abin da ake yi a fannin siyasa Allah ya mishi, kuma ya gode wa Allah. Amma talaka suna nuna cewa a wane mu ba mu gaji ba, ka sake dawowa. Ba dan komai saboda adalci da yake musu ne. Ai babu wani mutumin da zai ce bari na yi ina kan mukami hawan tsawon shekara 26. Ka sani ba duk wa'annan wanda suke nema ba, wani ma fa sai da aka je akwai wani an yi by election wanda ba cin zaɓe ya yi ba. Mu daga yankin muka je muka taimake shi.
Ba ka ganin kamata iya ce ya mara wa wani yardadansa baya, ko da yake ganin yana da aminci misali a jihar Yobe, kuma zai abin da ya kamata, maimakon a ce shi ne zai sake fitowa ya takara a jihar
Shi ai mu muke nema masa. Yau idan Mai Mala Buni da babanmu kakanmu Ibrahim Gaidam suka ce ga wani suke so, wallahi za mu bi shi. Ahmed Lawan ba shi da wani matsala. Ahmed Lawan mai biyayya ne. Yadda aka zo aka yi na takarar shugaban kasa, ya bi shugaban kasa ya masa kamfen, haka shi ma wannan zai mar. Ai babu wani abin da shi Ahmed Lawan ke ɗaukar sa wai do or die. Abu ne na lokaci, kuma abu ne wanda Allah ne mai yi, ba mutum ba ne. To wannan ne zai tsaya wani ka ɓata lanka ka ce kai dole sai kai. Babu wannan a
Siyasa ta kusan gabatowa, ko mu ce a yanzu kusan za a iya cewa hankalin su shugabanni, ko mu ce a dukkan wani wato wanda suke da hannu, ko mu ce suke da madafun iko, hankalinsu ya karkata kan abin da ya shafi zaɓen 2027 mai zuwa. Wani irin shiri kuke da shi a jihar Yobe wajen ganin kun zaɓi shugaba wanda ya dace a jihar ku?
Wallahi insha Allah za a zaɓa. Saboda ba da wani abu, in dai za a bi cancanta, Za a bi wanda zai taimaka al'umma. Ai ba sai ai magana ba, sai an sha wahala ba. Ahmed Ibrahim Lawan shine wanda cancanta. Ba wai san rai ba kuma gane ba, a'a, a zahirance wanda ya yi wa al'umma gashi nan kowa ya gani. Sai dai ka sa hasara, amma ba wai ka ce wannan mutum bai cancanta ba. In ka ba shi dama zai yi.
Ko ka san cewar har yanzu a wannan mataki da ake kai, jihar Yobe, jihar Jigawa da wasu jihohi da suke arewacin Najeriya, ana ganin suna ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da wato abin da ya shafi talauci da kuma ƙarancin rashin aikin yi a wannan jihohi. Me za ka ce dangane da wannan matsala da wannan jihohi suke fuskanta?
Kai ka tsaya a Jigawanku, Jigawanku ne ba sa yi.
Ba Jigawa ne kaɗai ba.
Bari in gaya ma wani abu ɗaya, bari in gaya ma wani abu ɗaya, bari in gaya ma, shiru, bari in gaya ma wani abu ɗaya.
Ina mai tabbatar wannan alƙaluma ne suka alƙaluma ne suka nuna irin waɗannan abubuwa, ba wai daga ni bane ko daga
Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Ni a idanuna, Miyetti Allah na gefen Jigawa sun zo sun baiwa Ahmed Ibrahim Lawan award saboda shanunsu idan suka ji ana allura, kamar yanzu a cikin Disamban nan suke kwararowa su zo musu allura kyauta su koma. Wani abu a Jigawa baya musu wannan. In har duk mutum da za a gani cewa dabba zai mata allura, in shekara ta yi ma dabbobi suna marmarin wane zo ka sama mana lafiya. Muka ce wannan mutum ba mutum ba ne, kana haɗa mu da gurin da ba sa yi. In suna yi.
Amma za a iya cewa
Ina magana fita award ba biyu an ba mu akan hanya. An zo kuma an ba mu akan yin allurar dabbobi. Wani mu Jigawa ba taɓa mana wannan abun ba.
Za a iya cewa Za a iya cewa wannan matsala da kai ake fama ta makiyaya da manoma da makiyaya, musamman abin da ya shafi jihar kusan Jigawar, inda ake ganin kusan karamar hukumar Birniwa na ɗaya daga cikin waɗanda take fama da victim ko mu ce matsaloli irin wannan na makiyaya, wanda kuma ana ganin kamar makociya ce da wannan jiha ta Yobe.
Ai makwabta muke da su.
Kusan za a iya cewa daga wannan yanki waɗannan mutane suke kwararowa har ake samun rigimu da su. Me za ka ce kan wannan batu?
To mu yanzu baka gani ba, ai akwai shekara kamar 3 ko 4 wanda an kori Fulani ma, an hana su matsugunni. Amma gwamna Mai Mala Buni ce su zo jejinsa a jihar Yobe su zauna. Kuma yanzu haka akwai su, wasu daga Zamfara, wasu daga gurare da dama. A yanzu wannan muke ake musu ma alluran ma yawanci bayan watan mu ba ne. Saboda ɗaya ba za ka zo ka ce a na ware ga wannan ku yan wajena ne, wannan ko kuma a wannan baki ba ne. Wallahi kowa yi masa ake, kuma ana yin sati 2 ana yin allura. Ba dare ba rana. To ana yin operation ɗin wannan abun ƙaba. Wannan operation ɗin ƙaba da ake ɗin nan duk shekara ake yi. Yau wajen kusan sama da shekara 20 duk shekara ana yin wannan abu. Kuma mutane suna ɓullowa daga wasu jihohin da ba namu ba. Domin samun suna targeting ɗin in Disamba ta zo, ƙarshen Disamba, Ahmed Ibrahim Lawan yana yin wannan implementing ɗin abu. Za a gani kowa ya zo a yi masa operation ɗin ƙaba. Kwana 2, kwana 3 a salamin mutum. Saboda likitocin duk ƙwararru ne, ba likitoci ne irin na ƙauye wanda za a zo a ma ce kai wajen wata ɗaya na a ba za su na yi ma kwana 1, kwana 2 za su neme ka tafi.
Misali idan muka tattauna, idan muka koma batun shi Ahmad Ibrahim Lawan, yaya kake ganin alakarsa da gwamnatin tarayya da ma gwamnatin Yobe da kuma yanayin alakarsa da jama'a har kuka fito kuke tunanin cewa zai iya tsayawa takara jihar Yobe?
Wallahi mu'amalarsa tsakaninsa da shugaban jihar, wani shugaban ƙasa da jihar Yobe, alhamdulillah. A yanzu ba mu da wani matsalar komi. Domin shi mutum ne mai biya iya bin su sau da kafa. In ka ga wani abu ya faru wato ba daga gurinsa ba ne. Saboda shi ba mutum ne mai rigima ba, ba mai son tada hankali ba ne.
Da gwamnatin jihar fa ta Yobe?
To wanda yake shi fa yake shi yake bin wannan Mai Mala Buni fa a baya. Yana sanar president ma baya shiga gaban shi wannan, a'a, iya ba shi girman sa saboda ɗaya ya san Mai Mala Buni ya taimake shi. Kuma har yanzu iya girmama shi, kuma iya sa mutanen su girmama shi.
Ya soyi wasu take da mutanen yankunan su ko in ce constituency ɗinsa?
Wallahi Alhamdulillah, mutanen sa ba su da matsala da shi. Shi sai to in sa da matsala shi za su dinga zaɓar sa ne. Shi fa duk lokacin da aka zaɓe cin zaɓen sa yake fa. Ba wani wai magana ce a na wasu gurare fa sai an yi bayan election. Sai an mu muke kai gudunmawa wani gefe. Kuma sai sa gani wato ko shekara nawa zai yi iyaye ba wani wanda zai complain da saboda dan iya taimakon al'umma, kuma ya hana mutane zuwa Abuja. Ba da wani abu ne, akwai yaran sa wani Suleiman Square. In ka buga masa zaka ce zan zuwa Abuja, zai tambaye ka akan mene zaka zo Abuja. A abu kaza ne kawai, kar ka zo. Kana gida saƙon ka zai same ka.
Wasu za su iya ganin kamar rowa ce ko wani abu yake hana mutane zuwa Abuja.
To rowa, in ka ga an ce mutum iya da rowa, ai wani baya yi ne. Yanzu kana gida, abin da kake nema an baka shi. In ka zo nan zaka sake ka biya kuɗin mota, ka zo kuma ka sake biyan kuɗin mota ka koma, kuma ga overtaking, ga mai a hanya. Kuma shi ɗin nan fa duk bayan wata 2 yana zuwa. In bai je ba Suleiman Square zai je.
Ana ganin
In ya je kuma zai fitar da mutane tun da ɗaya zai je ya saurari local government shida me damuwar ku faɗa. In ya zo da abin da zai yi, in kuma babu, in ya zo nan zai sake koma yi wani abu.
Masu kallo da sauraron mu, duka duka dai daga nan muka zo ƙarshen shirin namu da dandalin siyasa, inda muka tattauna da wato bako na musamman, Honorable Bala Amni da ke Gashuwa a jihar Yobe, Inda muka tattauna batun da ya shafi siyasar jihar Yobe da ma wato ƙasar Najeriya baki ɗaya, da kuma batun wato abin da ya shafi takarar, wato ko mu ce neman takarar da suke nemawa a tsohon wato shugaban majalisar dattawa, wato kuma sanatan Yobe Zone C, wato wanda kuka sani a Sanata Ibrahim Ahmad Lawan. Abubakar Hussaini Kidandan da ya sa damu da kuma kafa mana na'ura, sai Mujahid Lawan da ya taimaka masa wajen kafa na'urar. Ni da na shirya na gabatar, Isa Usman Kigi, ke ce muku huta lafiya.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.